Yana cewa hadha tahrimun min Allah azza wa jalla ala almu'minina an yatazawwaju almushrikati min abadati al-awthan. Ma'ana, Imamul Qasimi yana kafa hujja da magabacinsa al-Imam Ibn Kathir cewa wannan haramci ne daga Allah mai girma da ɗaukaka akan mumini kada ya auri kafira, kada ya auri mushrika wadda take bautar gumaka. Thumma in kana umuman muradan, idan ma wannan aya ta kasance duk gaba ɗaya wanda ba musulma ba ake nufi, wa annahu yadkhulu fiha kullu mushrikatin, idan ya kasance kowace mushrika tana iya shiga nan, min kitabiyatin wa wasaniyatin, wadda take ba kitabiya ko kuwa mai bautar gunki, faqad khassa min zalika nisa ahli kitab. Sai dai idan aka bi sauran ayoyi, idan aka bi sauran dalilai, za a samu cewa Allah ta'ala ya keɓance daga cikin wannan ahalul kitab, waɗanda Allah ya ba su littafi. Waɗanda Allah ya ba su littafi su ne Yahudawa, kuma su ne ɓangaren Nasara. Allah ta'ala ya faɗe su cikin Suratul Ma'ida aya ta 5, wanda jiya an karanta mana, cewa wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, da waɗanda suke katangaggun mata wanda ba sa alfasha cikin waɗanda muka ba littafi kafin ku. Suwa muka samu da littafi? Yahudu da Nasara. To idan ka samu ɗiyarsu za ka aure ta, to za ka iya aurenta da nassin Alƙur'ani. Amma nan gaba za mu ji wasu ƙa'idoji da sharuɗa da ainihin malamai magabata suka gindaya dangane da auren nasu. To kaji don menene wato yake cewa idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadaki, sai ya ce musinina ghaira musafihin, mai kamewa ba mai alfasha ba. Ana ganewa? Mai kamewa. Ashe ko Kirista za ka aura, sai ka san irin wadda za ka aura, irin masu riko da Kiristancin da gaske, masu riko da Yahudancin da gaske, ba mai rikon wato lagwai-lagwai ga addinin ba. Wata haƙiƙu, idan aka haƙaƙe, aka wato tattare magana, annal mushrika la yatanawalu kitabi. Idan ana maganar mushriki, to baya shafar wanda Allah ya ba littafi, alkitabi. Ana ganewa? In dai ana maganar mushriki, to banda ba kitabi. Idan ana maganar mushrika, to banda ba kitabiya, ita banda ita. Li'anna ayatil Qur'anil Karim sarihatun fi tafriqati bainahuma. Ayoyin Alqur'ani sun zo ƙarara sun ware mana mushrikai 'yan bautar gunki daban, waɗanda aka ba littafi daban. Shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana mu'amalantar su mu'amala daban. Idan aka ce Annabi zai aika sahabi wurin waɗanda suke Krista ko Yahudawa, yakan gaya wa sahabinsa cewa innaka ta'ati qauman ahlul kitab, za ka je wajen mutanen da suna da littafi, za su kalubalance ka. Kuma ko da faɗa da aka yi da Annabi, maƙiya Allah suka yi faɗa da Annabi, salon faɗan waɗanda suke 'yan bautar gunki daban. Kawai maganar su ba su da hujja cewa inna wajadna aba'ana ala ummatin, haka muka samu iyayenmu suna yi muka ɗora, ba aya, ba hadisi, ba magana, ba ilimi. Ana gane wannan? Ana zagin iyayenmu, ana ce mana kaza, ana ce wannan shine magana jahilai waɗanda suke ahalu, wato ba ahalul kitabi ba, wato alwasaniyin, yan bautar gumaka. Amma da aka koma ɓangaren ahalul kitabi a Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ƙalubale daga wurinsu, kuma ƙalubale na ilimi. A nan na taɓa ba mu misalin wanda ya zo tambayi Annabi, Annabi ya ce abin da aka tambaye shi bai sani ba. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 300 haka da goma. Ana ganewa? Wani ba Yahuda ya zo tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ranar tashin alkiyama, yau tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat, ko ya ce aina yakunu nas, tunda an cire ƙasa an ɗaye ta, a lokacin ina mutane suke bayan ga su kwance cikin ƙasa? Annabi ya bashi labari fi zulmati dunal jisri. Ya sake tambayan Annabi, faman awwalun nasu ijaza, waye farkon shiga aljanna?
Annabi ya ce fuqara'ul muhajirin, talakawan Makka da suka yi hijira tare da Annabi. Sai ce to fama tuhfatuhum hina yadkhuluna aljanna, me ya kyautar da za a yi musu a lokacin da suka shiga aljanna, kyauta ta farko da za a yi musu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ziyadatu kabidin nun, za a ba su hantan kifi. Ya sake tambayan Annabi cewa fama ghidha'uhum ala ithriha, menene abincin da za a ba su bayan sun ci hantan kifi? Sai ce za a ba su yunharu lahum thawrul janna, za a yanka musu wani sa na aljanna wanda shi a aljanna ya kiwo ya haɗa jiki, sai a ba su naman wannan sa su ci. Bayan ya gama tambayar Annabi sai ya ce wa Annabi sadaqata, kayi gaskiya. Ana ganewa? Wanda ya tambaye ka ya ce gaskiya ne, ya nuna ya sani. Tambayar da ya maka ta ƙure ce, tambaya ce ta mai ilimi. Kun gane bambancin bakitabe da bawasa ne ko? Wanda yake mai littafi da ɗan bautar gunki zalla. Sannan duk da haka ya sake tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ake samun ɗa? Ba mun karanta wannan da ku ba? Ya ake samun ɗa ya zama namiji ko ɗiya ta zama mace? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi ansa ya ce ma'ur rajuli abyadu, maniyin ɗa namiji fari ne fat, wa ma'ul mar'ati asfaru, maniyin ɗiya mace fatsi fatsi ne yalo. Fa idza ijtama'a, idan aka samu saduwa tsakani, fa'ala maniyar rajuli maniyar mar'a, idan maniyin ɗa namiji ya riga isowa akan na ɗiya mace, azkara bi iznillah, sai a haifi ɗa namiji da izinin Allah. Idan kuma maniyin ɗiya mace ya riga isowa, sai a haifi ɗiya mace da izinin Allah. Annabi ya bashi wannan ansa. Wannan ba Yahuda ya ce sadaqata, kayi gaskiya, wa innaka lanabi, kuma babu shakka tabbas kai annabi ne aikakke daga Allah. Ana ganewa? Kayi gaskiya kuma kai annabi ne aikakke daga Allah. Me muke tsammani yayi? Ya musulunta. Sai ya tashi ya tafi sa ko ya ba da wuri, bai musulunta ba. Saboda mai hasadan min inda anfusihim, saboda hasada kada ya bi Annabi girmansa ya faɗi, ana ce masa malam, ana ce masa babba. To kaga wannan tambaya me nake so in kawo mana? Bayan an gama ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa almajiransa su Thauban masu ruwaya wannan hadisi, ya ce laqad sa'alani hadha anil ladhi sa'alani anhu. Wannan ba Yahudan ya tambaye ni abin da ya tambaye ni a lokacin da ya tambaye ni, wa mali ilmun bi shay'in minhu, ban san komi cikin abin da ya tambaye ni ba, ban sani ba. Annabi yake faɗin wannan fa, sadda ya tambaye ni abubuwan nan duk ban sani ba, hatta atani Allahu bihi, Allah ne ya kawo mala'ika yake faɗa min, in an tambaye ni ce ka ce kaza. Jama'a kuna gane wannan? Annabi Muhammad ya ce ba komi ya sani ba. Yau idan aka samu wani malami ya ce ya san komi, yaya kuke ganin ka tobaran ya girmanta? Eh, Annabi Muhammad ya ce sadda ya tambaye ni ban sani ba, hatta atani Allahu bihi. Kenan ya nuna su suna da waɗannan ma'alumat, suna da wannan ilimin a littafin su kafin aiko manzon Allah. Idan annabi ne dan da ya tambaye shi ya ce zan tambaye ka tambayar da la ya'lamuhu illa rajulun aw rajulani, ba wanda ya sani sai mutum ɗaya ko biyu, ba wanda ya san amsa sai annabin Allah. In dai kai annabi ne zaka amsa. Da annabi ya amsa kuma ya ce tabbas kai annabi ne. Jama'a muna gane wannan? Yanzu da zaka ji da'awa a matsayinka na malami, zaka tafi da'awa, idan ka je wajen maguzawa malam sai dai kai ta kawo musu misali ba aya ba ya gane Allah. Misali za ka ta kawo mai, yanzu wannan sama da take tsaye ba matokari, anya haka nan ta tsaye da kanta ko akwai wanda ya tsaye da ta? Yanzu haihuwar ɗa da ake yi haka nan ne, babu wani wanda yake yin wannan halitta? Kai ta mai misali, saboda shi misalin kawai zai gane ba aya ba. Jama'a muna fahimta? A lokacin da in zaka tattauna da Kirista yana da kyau ka san Bible. In ya kawo aya ka mai gyara a ayar, ka ce ba haka take ba, ga yadda take. Sannan Alkur'ani ga abin da ya ce, ka kai comparing tsakanin abin da ya sani da wanda bai sani ba, ka kafa masa hujja. Idan yana da rabo sai ya karɓa ya musulunta. Jama'a muna gane wannan? Akwai bambanci tsakanin ɗan bautar gunki da kuma wanda yake mai littafi, suna da bambanci matuƙa. To a nan sai aka gwada cewa muna iya auren matar da ta fito daga ahalul kitabi, waɗanda suke da littafi, don dama tana da addini da dokoki. Kawai abin da ya zo shine sabo ya zo, a aje na da a ɗauki sabo. Ana gane wannan? Kamar yadda Umar ɗan Khattabi wata rana ya samu wani ɓangare na Attaura, Rubutacciya Attaura yana karantawa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Umar da wannan ɓangare na Attaura. Annabi ya ce, "Menene wannan a hannunka?" Ya ce, "Attaura ce, ina karantawa ne, ina dubawa in ga abin da aka ce." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fisge daga hannunsa, kuma Annabi ya gwada ɓacin ransa, ya ɗauki wannan ya ci kwikwiye, ya ce, "Law kana akhi Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai." Da ɗan uwana Annabi Musa yana da rai, shi ma da aka saukan ma Attaura ajewa zai ya dawo ya bi Qur'ani tare da ni. Ana gane wannan ai? Shi ma ajewa zai yi, tunda an samu Qur'ani, me kake da Attaura? Ajiye ta gefe guda. Jama'a, muna gane wannan? Me wannan yake gwada maka? Wanda yake da littafi yana da wani nau'i na ilimi, ɗora mashi akai ya fi ko baka kwatanta shi da wanda kwata-kwata baya da me, baya da ainihin littafi. So da haka ya uwa, abin da yake cewa a nan, wato ka auri ahalul kitabi wanda ba 'yan duniya ba, katangaggiya, ba wanda take ainihin zina ba, idan ka ba ta sadaki. Domin Alƙur'ani cike yake da kawo bambanci tsakanin mushiriki da ahalul kitabi. Misali, ka dubi faɗin Allah ta'ala, innal ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية.
Allah tabaraka wa ta'ala kaga sai ce innal ladhina kafaru min ahlil kitabi, sai ce wal mushriki. Wayanda suka kafirce daga Ahlul kitabi, sai ce mushrikai kenan. Wayanda suka ga gaskiya, suna da ilimin littafi, suka yi wa gaskiyar tawaye, su daban. Sannan wayanda suka yi kafirci, dama 'yan bautar gunki ne, su daban. Ana ganewa? A wannan aya ana iya fahimtar bambancin su. Sirri a nan shine annal mushrika, shi mushriki, wato arne kenan, wanda Bahaushe kan ce ma arne ko? Shi mushriki huwa man yatadayyanu bishirki, shine wanda asalin addininsa shine bautar gunki. Yanzu idan ka je wajen maguzawa, za ga suna da bautar dodo ko? Wani ma zai ce dodon shi kaza, dodo ya hana ruwa, dodo ya yi kaza, ko ba haka suke cewa ba? Har ma a yi ma dodon yanka yau, gobe a mai kaza. Wannan dodon shi yake bauta mawa a matsayin abin bautarsa. Eh, har ma ranar dodo ake. Kwanan baya na gani wani abin nan a Nijar, suna nunawa ko ranar dodo, tsantsagwaran tsafi da shirka kawai ake gwadawa. Mutane su riƙe Allah, su gane cewa lokaci yayi da za su riƙe Allah, su rabu da wani abin da ba Allah ba. To amma ina, Allah ya gyara zukatanmu. So don haka wanda yake asalin addininsa shirka ne, wato shi ne wanda ake kira wasani, wato dan bautar gunki. Yakunu aslu dinihi al-ishrak, asalin addininsa shirka. Wal kitabiyu, shi ko ba kitabe, wa in tara'a fi dinihi ashirku, ko da shirka ta shigo masa, Kirista, ko da shirka ta shigo masa, ba Yahude, ko da shirka ta shigo masa, falam yakun min asalihi wa jauharihi, wannan ba shine asalinsa ba. Menene asalin Kirista? Ta Allah. Menene asalin ba Yahude? Ta Allah. Domin Yahudawa su ne almajiran Annabi Musa. Kuna ganewa? Wanda Fir'auna ya haɗa su ya ta ba su wahala tare da wa? Tare da Annabi Musa. To ku kaga waɗannan ai asalin su menene? Addini. Domin gashi sun ga annabin Allah, sun zauna tare da annabin Allah, gaban su aka halakar da Fir'auna, babu abin da suke sai bauta Allah. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, aka aiko Annabi Isa, wasu su suka yi imani, wasu kuma suka yi faɗa da shi. Ana nan kuma sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasu suka yi imani irin su Abdullahi dan Salam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake so ya ga dan aljanna yana tafiya a bayan ƙasa, ya kalli Abdullahi dan Salam. Ana ganewa? Suka yi imani da Annabi, ba su yi girman kai ba. A lokacin da irin su Ka'abul Ashraf ko suka yi imani da Annabi suka yi tawaye. To haka dai. Don haka ya jama'a, akwai bambanci tsakanin mai bautar gunki da ahlul kitab. Wa awdaha Allah subhanahu shurut al-mu'tabara fi nikahi ahlul kitab. Allah tabaraka wa ta'ala ya fayyace mana sharuɗa da ake la'akari da su kafin a auri bakitabiya a cikin faɗin Allah, ita ma dai aya an karanta, al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, yau na halatta muku daddada ko Duk jiya mun ji wannan aya, har inda Allah ta'ala yake cewa wa ta'amul ladhina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum, ko abincin su za ku ci, za su ci naku. Sai ya ce wal muhsanatu minal mu'minati, da masu kare kansu, mace musulma sannan natsatsa. Muhsana ita ce natsatsa wanda ta katange kanta daga zina, daga sauran munanan ayyuka, ita ce natsatsa. Wal muhsanatu minan nisa'i, sai ce wal muhsanatu minal ladhina utul kitab, wal muhsanatu minal mu'minati, wal muhsanatu minal ladhina utul kitab. Muminai, ana gane wannan, kamammiya daga cikin muminai musulmai, sannan kamammiya daga cikin kitabawa, daga cikin ahlul kitabi. Sai ce idza ataitumuhunna ujurahunna, su ma za ku iya auren su idan kun ba su lada, idan kun ba su sadaki. Wato muhsinina ghaira musafihina, waɗanda suke masu katange kansu daga alfasha, ghaira musafihina, ba masu ɓanna ba, wala muttakhidhi akhdan, ba waɗanda suke riƙan abokanai ba. E, abokanai, friend, bestie ake ta kuma ne wani shedanci na kwanan nan, wai bestie. Mace fa tana da miji, saboda sakarcin banza sai ka ga tana da wani aboki, wannan shine best friend ɗinta, shine bestie. Wato duk tsiyatakun da arna suka kawo sai mu koya ko? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin, da sannu za ku lalace, ku lalace, ku ba hanya waɗanda suka zo kafin ku. Sai suka ce ya Rasulallah, al yahudu wan nasara, yanzu mu za mu lalace mu bi Yahudawa da Nasara? Kala, annabi ya ce wa man gairuhum, waye in ba su ba? Yau don Allah wa muke bi? Su ne. Ana ganewa? Musulma sai ka samu natsatsa, ahalul kitabi sai natsatsa. Yanzu idan aka ce ga ƙofa, ƙofa kuke jago? Ƙofa menene? To, ta je ta kama ɗaki ɗaya ita da namiji. Don Kirista ce sai ka auri irin wannan? Eh, ta je ta kama ɗaki ɗaya da namiji, suna kwana ɗaki ɗaya, sun yi haɗaka kuɗi sun kama hayar ɗaki, suna kwana tare, suna wuni tare. In ka tashi auren Kirista sai ka je ka auri wannan? Zai yiwu? Jama'a muna ganewa? Saboda mujarradin kwananta ɗaki ɗaya da namiji ya rusa ta. Ba yadda za a yi mace da namiji su keɓanta face shaiɗan ne na uku. Ko mun malintan namijin ko mun malintan macen. Malam, mace da namiji sai Allah. Shi yasa wani karatun idan ba Allah ya suturta ba sai a ji kunya filin alkiyama. Ana ganewa? Sai idan Allah ya suturta kawai. Ku kaji. Don haka yadda Kiristoci suke a yau, lil asafi shadid, to dai sai ka yi taka tsantsan, don ba su ɗauki hulɗa da maza komi ba, ko ba ka ba? Kiristocin da muke tare a yau, wando za ka ga ta sa ya ɗame komi kana gani a fili, eh, ko ta sa skirt ko ta sa rigar nono tana yawo kama akuya. Wannan za ka auro a matsayin Ahlul kitabi? Wannan ya son zuciya ce, ba Ahlul kitabi ba, son zuciya ne. Jama'a muna ganewa? Don haka dole sai an kula. Shi yasa malamai suke cewa akwai sharuɗa na auren Kirista ko na auren Bayahudiya. Na farko shine almaharu, ya zama ka bata sadaki. Idan baka bata sadaki ba, ba aure kuke ba. Sharaɗi na farko na auren Kirista ko Bayahudiya, sai ka bata sadaki kamar yadda za ka ba mace musulma sadaki. Ana ganewa? Saboda faɗin Allah ta'ala, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakinsu. Wannan sharaɗin ai kowa na iya cin shi ko? Eh, mai sauƙi ne. Sharaɗi na biyu, as-salamatu wal istithaqu min kauniha kitabiyya, yin taka tsantsan da bin diddiki cewa wannan tana bin littafin ta sau da ƙafa. An gane ai, tana bin littafin ta sau da ƙafa. Eh, ai salamatul muslimi fi dinihi, musulmi ya zama zai kuɓuta daga addinin sa, wa irdihi, da mutuncin sa, wa zuriyati, da zuriyarsa. Ba wadda Musulmi na aurenta, idan an ganta sai an zage shi. Ana ganewa? Kaga ɗaya kenan. Ko yana musulmi na aurenta, wani na kwana da ita saboda tana da aboki, friend, bestie. Ana gane wannan? Biyu kenan. Sannan zuriyarsa za su kuɓuta, ba za ta lalata musu addini ba. Sharaɗi na biyu. Idan banda kakku ce an tsallake karatu, zan tsallake wannan ko in ci gaba. Wannan kaɗai ya isa, ba za a iya cika shi ba. Ko akwai mai cika wannan? A ina take? A Akwa Ibom ko a Anambra? A ina? Ko nan arewa? Kai ina za ka samu, ina ma ka santa? Ina ka santa? Allah ya gyara zukatanmu. Na uku, an ta kuna afifa, ta zama katangagga, kamammiya, kamilalla, kamila, kirista kamila. Ka taba gani? Ba yahudiya kamila, kamilalla. Ina magana ne fa da mai so ya je auro kirista, da fatan ku bance ni. Maganan nan ina yi da wanda yake so ya je auro kirista. To ta zamanto kamilalla ce, kamar yadda Allah ta'ala ce wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba. Kamilalla, katangagga cikin waɗanda muka ba littafi. Ai al'afifatu minaz zina, wadda take kamammiya daga zina. Wanda su fa da yawansu, ban ce duka ba, amma da yawa da wannan sana'a ma suke ci gaba da karatu. Uban zai ƙyale ta ne ta ci gaba da ci da kanta da wannan sana'a na karuwanci, ko ta zo tana bautar ƙasa, da wannan sana'an za ta ci ta sha, har ma ta samu kuɗi ta tura wa iyayen. Kuma wai ba aiki ta kama ba, kawai ta ɗan an ga kyanta ne aka bata. To kaji, ai malam, tsari na musulunci, wani abu sai musulunci. Allah mun gode maka. To kaji inda Allah ya ce muhsanatun ghaira musafihatin wala muttakhidhati akhdan, ba waɗanda suke rikan abokai ba. Sharaɗi na huɗu, idan za ka auri ba yahudiya ko kirista, Allah ta kuna min qaumin yu'aduna almuslimin, kar ta zama daga cikin mutanen da ke adawa da musulmi. Ina jin ba ku gane magana na ba. Ya zama ‘yan uwanta da danginta ba su adawa da mu. Ana ganewa? Kun fahimci magana? Ya zama ‘yan uwanta da danginta ba sa faɗa da mu. Idan za ka auro kirista, sharaɗi ne ya zama ‘yan uwanta da danginta ba su yaƙar mu. Eh? Na e inda za a samu a nemo. Sharaɗi na huɗu, ya zama ‘yan uwanta da danginta ba su yaƙan mu. Eh, Allah ta'ala ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir.
الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar lahira ba, sannan ba su haramta abin da Allah ya haramta da manzonsa. Ana ganewa? Wato waɗanda su duk komi halal ne, suna cin kare, suna cin alade, suna cin duk abin da Allah ya hana. Jama'a, muna gane wannan? Sannan duk matan da Allah ya hana aje kusa da su suna zuwa, wanda ba su da haram kenan ko? Allah ce to su ne za a yaƙe su. Eh, wanda wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, sai ce wala yadinuna dinal haqq, waɗanda ba sa yin addini na gaskiya, hatta yutul jizyata an yadin wa hum sagiru. Waɗannan da aka ce a yaƙe su, su wane ne? Za ka samu su ne wanda ba sa bin Allah, su aka ce a yaƙe su. Wannan daga cikin sharaɗi in mun ji a gurguje. Na biyar, Allah ya kuna wara azzawaji min alkitabiyya fitnatun. Kada ya zama aurenka da kirista ko ba yahudiya zai zama fitina gare ka.
A riƙa ganin za a binne tsohon matarka, ba dole ka je ba, ko kuwa? Dole ka je, ka sa baƙar riga, ka cire hula, ka sa kai a ƙasa, kana sunkuya kai. To me ya kai ka? Ba kwaɗayinka ba, inda ka auri yarsa. So don haka kada ya zama akwai fitina ga addininka da imaninka, wala darar, kada ya zama akwai cutarwa, wato dararin muhaqqaq, cutatuwa daga tana a fili, au arjahu, ko kuma ya zama akwai amfani a auren kuma akwai cutarwa, amma amfanin shi ya fi a cutarwa ta fi amfanin yawa. Idan haka ne a bari. Yanzu don Allah wa zai iya cika sharuɗan nan dan zai auri Kirista? Wani sai ya zo ce, "Wallahi malam, na musuluntar da ita." Ta dai maka lambo. Mafiya yawa lambo suke, ba musulunta ba. Ita buƙatar ta biya ta aure ka, ba shikenan ba? Gara ka auri wadda ta zo ta musulunta dan kanta, ita ta ga dama ta musulunta. To a lokacin ya cancanta in mutum na so ya aura sai ya aure ta. Ana ganewa ai. Amma wanda duk an gama tsiyataku a can waje, ka zo da ita masallaci wurin liman kana zazzara idanu, wai wannan na yi jihadi na musuluntar da wannan. Ashe jihadi, Allahu akbar. Wai na yi jihadi na musuluntar da wannan, yanzu ma malam muna so ne a ɗaura mana aure. Iko sai Allah. Mujahidul kabir, kama kanka jihadi, amma ba Allah ba. Eh, ko ba haka ba? Bukatarka da kuke cewa personal desire ko yawa, shi kake so ka biya bukatarka. Amma da yake kawai abu ne na yadda aka ga dama, sai a zo malam da magana a dungule. Mutum ya ji tsoron Allah. Yanzu don Allah ka tambayi kanka, mutum nawa ne ya je ya auro Kirista, ya mutu aka mai da 'ya'yansa Kirista? Kowa nan yana iya ba da abin da ya sani. Eh, mutumin da ya auri Kirista ko ba Yahudiya, da ya mutu sai a mai da 'ya'yansa Kirista suna zuwa coci. Bahaushe musulmi, amma ɗan katobara ya tsallake matanmu, ya je ya auro 'yar waje, yana mutuwa a mai da 'ya'yansa Kirista. Ai ya mutu, wata mata kwashe dukiyarsa. To dama yana da rai bai gwada mata mutuncin iyayensa ba, ko ba haka ba? Ba da yadda su ya auren ba, kenan ba kowa ba ne su, yan uwansa ba kowa ba ne. Ta kwashe 'ya'ya, ta kwashe dukiya, ta yi abin da ta ga dama, ta mai da 'ya'ya kafirai, kuma zunubi a kansa. Duk kafircin da yaran suka yi, zunubi a kansa, domin shine sabab. Babu abin da shari'a bata haska masa ba, babu. Don haka jama'a, idan dai za ka auri Kirista, ai kun ji ko? Kowa kunnensa ya ji. Eh, Allah ya sauwaƙe. Abdullahi dan Umar la yarahu mubahan, shi a wurinsa auren Kirista ma bai halatta ba kawai. Wannan sharuɗa ba mai cika su, shi a wurinsa ba a iya auren Kirista, ba a iya auren mai, ba a iya auren Bayahudiya, ba zai yiwu ba kawai. Ya hana musulma kawai. Dalilan da ke sa a aure su sun gushe. Ana ganewa? Wannan shine fahimtarsa. Wa Imamul Bukhari, wannan Imamul Bukhari mai hadisi, ai kowa ya san Bukhari, bari ka ji maganarsa. Kana idza su ila an nikahin nasraniyyati wal yahudiyya, idan aka tambayi Bukhari, gabata malam, ina so in auri Kirista, ina so in auri ba Yahudiya, kala sai ya ce, inna Allah harrama mushrikati alal mu'minina, ai Allah ya haramta wa muminai auren arna. Wala a'lamu min al-ishraki shay'an akbara min an taqula rabbuha Isa wa huwa Abdullah wa huwa abdu min ibadillah. Yace ni a wurina ba shirkar da ta kai girma irin ta ce ubangijinta shine Isa, alhali bawa ne daga cikin bayin Allah. Ana ganewa? Wanda ya ce Ubangiji na Annabi Isa, kaga gingime man kafiri ne. Ana ganewa ai? Kafiri ne dan kafiri. Domin zamanin Annabi Isa, ahalul kitabi na zamanin Annabi Isa ba su ce Annabi Isa Allah ba ne. Tafiya ce ta yi tafiya, bayan rasuwa Annabi Isa da kusan shekara 60 aka samu Paul. Ai an san Paul, wanda almost 28 books a Bible were written by Paul.
Shi Paul ɗin ne ya rubuta. Ana ganewa ai. Paul ɗin bai ga Jesus ba, an yi shekara 60 da mutuwa Annabi Isa kafin aka haifi Paul. Ko da ana haihuwa shi ya hankali, shekara 60 wasa ce? Eh? Shekara 60 wasa ne? Wannan Paul ɗin shine ya zo ya mai da Annabi Isa Allah a cikin Bible. Kuna ganewa? To wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, ya tashi daga Ahlul kitabi ya koma kafiri mushriki. A fahimtar su Imamul Bukhari. Jama'a, muna gane wannan? Ya koma mushriki, ya koma ainihin wanda yake bautan wani Allah. To don haka shi a wurin Imamul Bukhari ba a auren, a wurin Imamul Bukhari ba a auren bakitabiya ko wata Kirista ko Bayahudiya, ba a yi a wajen Imamul Bukhari. To kaji, to wannan kenan. Idan muka ci gaba bayan maganar Imamul Bukhari, wato kafin mu wuce nan gaba, ko da mace musulma ka aura mara tarbiyya, don Allah ya gidanka zai yamutse? Eh, mace musulma mara tarbiyya idan ka aure ta, sai ta yamutsa maka gida. Yau ai faɗa a gidanka, gobe ai faɗa a gidanka, jibi a lalata yaro, magana dai babu kan gado, saboda ba tarbiyya islamiyya. Jama'a, muna gane wannan? Ina ga wanda ya je auro wadda gaba ɗaya bata san musuluncin ba kacokat, addinin ta ma bata san shi ba, bata san shi ba. Ashe kun ga akwai me? Akwai haɗari. To amma duk da wa'innan malaman sun gwada mana girman haɗarin auren ahalul kitabi, sai dai malamai suka ce wa sahihu, magana mafi inganci, ra'ayil jamhur, shine fahimtar mafi rinjayen malamai cewa ya halatta a aure su din, li wuduhil ayatil ma'ida, saboda waccan aya ta suratul ma'ida, aya ta 5, fi dalalati ala zawaji min alkitabiyat, domin wannan aya ta gwada kana iya auren bakitabiya. Matukar aya ta zo da abu, duk yadda mutum ya kai da tsauri ba zai iya cewa ba halal ba ne, sai dai ya gwada ma haɗarin shi baka wuri. Dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Ana ganewa? Yanzu dai ai in akwai haɗari ka gani ko? Amma in ya ce duk da haka zan iya, sai ka bashi ya gwada. Eh, idan yaro ya ce zai haɗiye gatari, sai a sake mishi kota, ko ba haka ba? Wanda ya ce zai haɗiye gatari, a sake mishi me? A sake mar kota. Ina fatan haka Hausa take. Yauwa, yanzu dai an gwada ma haɗari, inda amfani ka gani, in ma da haɗari ka gani, to yanzu ya rage naka. Eh, kuma ita wannan aya min akhiri ma nazala, shine ƙarshe ƙarshen abin da ya sauka a Ƙur'ani. Amma qauluhu, faɗan Allah ta'ala da ya ce wala tankihul mushrikati, da faɗin Allah ta'ala wala tumsiku bi ismil kawafir, kada ku riko da igiyar kafirai, in ma an yuqal hadha amun khasasahu al-ma'ida. Wannan aya ce am gamammiya wadda ayan ma'ida ta zo ta ainihin togaci, aka samu cewa kada a auri kafirai, amma banda bakitabiya ita a iya aurenta. To kaji, a yaren Alkur'ani in aka yi maganan kitabiyu ko ahlul kitab, to fa ba a nufin arne, ana nufin mushriki, ana nufin wato abin nan mai littafi wanda Allah ta'ala ya bashi ainihin littafi. Mun ji a faɗin Allah ta'ala lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, da faɗin Allah ta'ala innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikin, duk mun ji bayani a baya. Idan ka koma suratul Hajj, Allah ta'ala yake cewa innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara was sabiina.
الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين والمجوس والذين أشركوا والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Sai ya ce Inna Allah yafsilu bainahum.
إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
Allah tabaraka wa ta'ala ce innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladzina hadu, da ainihin Yahudawa, wan nasara, da nasara, wa sabi'ina, da sabi'awa, wal majusa, da majusawa, wal ladzina ashraku, da waɗanda suke yan bautan gumaka. Sai aka ware wal ladzina ashraku. To dukkan su ma idan aka je lahira, inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyama, Allah zai tantance ya ware tsakaninsu, a ware wannan, a ware wannan, domin wannan daban, wannan daban. Tunda Allah ta'ala zai ware wannan daban, zai ware wannan daban, ya nuna maka ba ɗaya ba ne, kowa daban yake. Akwai inda za su yi tare, amma kowa daban yake.
Ja'ala allazina ashraku sinfan mutamayyizan an baqil asnaf. Allah ya ware waɗanda suka yi shirka cewa jama'a ce wanda ta saba da sauran jama'a din. Wa ya'ani bihim alwasaniyin, ana nufin waɗanda suke yan bautar gumaka. Abinda ake nufi da alkawafir a wancan aya, wala tumsiku bi ismil kawafiri, ana nufin almushrikati, wato arna tsantsa, kama ya dillu ala zalika siyaqil aya, kamar yadda siyakin aya yake gwadawa. To wannan dai dangane da maza kenan. Jama'a, magana a dunkule, idan zan baka shawara a matsayina na ɗan uwanka musulmi, to in za ka yi aure, ka auri musulma 'yar uwarka. Ka kiyaye aure daga Kirista, ka kiyaye aure daga Yahudawa, ka tsaya ka auri 'yar uwarka musulma saboda dalilai da dama. Idan za ka yi aure fa, ba kai kaɗai za ka yi auren ba. Ka yi aure ne kana sa ran a samu zuri'a da za a tarbiyyantar da su su bi Allah. To ko faqidu shay ila yudihi, wanda bai da abu bai ba da shi. Tunda ba tarbiyyan nan a wajenta, ita ba za ta iya ba 'ya'yanka ba. Jama'a, muna gane wannan ko? Don haka shawara ta ga matasa, ku je ku auri 'ya'yan musulmi, ku zauna da su, ku yi rayuwa aure. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. Idan muka koma ɓangare su kuma na mata, Allah ta'ala ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrika. Ka samu baiwa, baiwa wadda ba ya ba, baiwa mumina ta fi ka auri mushrika. Saboda mai? Allah ta'ala ya yi ta'alil na kan hani na a ci gaba da hulɗa da su. Wa targibun fi muwasalatil mu'minat, Allah ya kwadaitar a yi alaka da muminai mata. Kar a waye gari ka yanke alaka da muminai mata, ka je ka haɗa alaka da waɗancan. Kar kai haka. Wala amatun mu'minatun, wato baiwa mumina, ma'a ma biha min khasasatir riqi, duk da abin da ke tare da ita na ainihin tsanani na munin bauta, wa qillatil, wato ita ce take da qillatul khatari, tafi ƙarancin hadari, khairu min mushrikatin, tafi maka mushrika, ma'a malaha min sharafil hurriya, duk da abin da take da shi na mutunci na zamanta ya, sannan kuma na kasancewa tana da rifa'atu sha'an, ko da ya gidan manya ce, Kirista din, ba Yahudiya din, ka rabu da ita ka zo ka auri yar uwarka musulma, shi yafi zama daidai. Fa inna nuqsana arriqiyati fiha majburun bil imani alladhi huwa ajallu kamalatil insan. Domin nuqsanin da ita mumina take da shi na bauta, na kasancewar ta baiwa, to lallai ya wato imaninta ya duk da nukusani na ita baiwa ce, to imani ya cancantar da ita, wanda shi imanin nan shine ajallu kamalatil insan. Mafi girman wata kamala ta mutum shine mai ba imani ba, da mutum da imani mutum ke samun zama mutum. Walau a ajabatkum, ko da ta baku sha'awa, ko da ka ganta wata sanɓaleliyar Kirista, wata sanɓaleliyar Bayahudiya kyakkyawa, kila ma baturiya, ka yi watsi da ita ka je ka auri musulma. Malam, ka je ka nemi balarabiya ka gani. Ana magana mutum ya tsaya ina wani kwane-kwane. Idan ma jaffata kake nema, ka je wajen Larabawa, sai ka ga wata balarabiya. Malam, kai da ka ganta ka san wannan in dai ba aljanna ba to an zo kankan, sai dai idan aljanna aka je to nan ne kan za a wuce ta. Amma a duniyan nan mace dai wannan ta ishe ka. Muna ganewa? Idan kana da hali, kana da kuɗinka, daga nan ka tafi Saudiya ka je ka auro balarabiya, ko Oman, ko ka tafi Dubai, ko ka je Mauritania da sauran ƙasashe ka auro balarabiya jawur da ita, tunda ja kake so. A bakar ka je ka auro baturiya, sai ta wulakantar da kai, ta wulaƙanta addininka, sannan ta yi muku abin da ake ce leƙen asiri. Ana ganewa ai? Ko kuna ganin kawai tana zama a ƙasar ku ne haka nan. Kar ka ga wata baturiya da guntun wando tana ɗaukar hoton ganye da tsuntsaye, tana sane da abin da take yi. Kana mata kallon biri, tana ma kallon ayaba. Ka ko san biri zai ci me? Zai ci ayaba. To kaji, don haka mu kiyaye su. Allah ya tsare mu daga su, Allah ya tsare mu daga sharrin su. Wato wannan dangane da wannan kenan. Idan muka je, Allah ta'ala ya ce wala tunkihul mushrikina, kada ku ɗauki ‘'ya'yanku mata ku ba mushrikai aurensu. Kun gane magana? Kada ka ɗauki ɗiyarka ka ba arne. Kada ka ɗau ɗiyarka ka aura wa arne. Malam, kai kanka ma arne ya zo neman aure gidanka, akwai question mark a kanka.
Akwai alamun tambaya, akwai alamun reni. Wallahi akwai gidan da ƙarya yake je neman aure, ƙarya yake yi, wallahi bai isa ba. Har ne ya sallama gidanka wai ya zo neman auren yarka, akwai nau'in lalle ya rena ka, yana ganin kusa kake da shi. To kaji kusa kuke, haka yake gani. Amma wallahi akwai mutumin da ko kusa kuma ko da rashin kunya suke yi, idan sun ga kamila tsoronta suke ji. Haka nan tsoron gidansu, an san gida ne na addini. Kada ka ɗau ɗiyarka ka ba arne. Ai la tuzawwijul kuffara, kar ku ba kafirai auren 'ya'yanku. Bi ayyi kufurin kana, kowane irin kafirci yake yi. Minal muslimati, kar ku ba su auren 'ya musulma hatta yu'minu, sai sun yi imani. Ana ganewa? Sai sun yi imani. Idan mutum ya musulunta, kar ku ce a'a inyamuri ne ko bai rabe, a'a ba matsala, ko wani yare, wannan ba dalili ba ne. Ana ganewa? Akwai wani mutum da ya musulunta, inyamuri ne, ya musulunta kuma yana ƙoƙarin musulunci, amma mutum ne sana'arsa shine safara, tafiye-tafiye. Idan ya yi tafiya sai matar shi ta ɗau 'ya'yansa tana kai su coci, tunda ita Kirista ce, yaransa ce. Ana gane wannan ai. Mutumin nan sai ya samu tashin hankali a rayuwarsa, har dai aka samu matsala suka rabu da matan nan, aka yi rigima 'ya'ya, aka je kotu ya kada ta. To yana da buƙatar musulma da za ta riƙe masa wannan 'ya'ya. Gashi da addini, ya gina masallatai, mutane ɗaruruwa sun musulunta a hannun shi, amma matar shi ta ƙi musulunta. Ana ganewa? Sai ya zo nan arewa. Tun daga can akwai wanda ya turo shi wurina, limami ne a can na juma'a, kuma limami ne na gari gaba ɗaya, cewa to duk yadda za a ya zo a sama mashi 'yan arewa, nan ne yake da garanti. Ana ganewa? Ko ya mutu ba za ta koma addini wani addini ba. Kuma Allah ya taimake mu muka samu yarinya bakatsiniya mai tarbiyya aka aura masa. In sun haifi 'ya'ya sun fi biyar. Ana gane wannan? Sun haifi 'ya'ya sun fi biyar. Ina mai tabbatar maka yadda musuluncin shi ya ƙarfi, wasu 'ya'yansa ma nan arewa suke hadda Qur'ani, sai a maida su can. 'Ya'yan da waccan ta haifa sun riga sun kama musulunci, su 'ya'yan kansu ko da uban ya ban musulunci, su ba za su ban musuluncin ba. Ana gane wannan ai? Yanzu ba dan shi suke yi ba, sun gane Allah, saboda sun ma fi shi mumarasa musulunci. Kaga ai an samu me abin da ake nema. Wannan kaga musulmi ne kuma da gaske yake musuluncin. Dalilin da ya sa ma ya rabu da matarsa, yaransa, saboda ba ta musulunci. Ana ganewa? Kaga ya nuna maka mai da gaske yake musuluncin. Sannan bayan haka yana neman musulma ne bahaushiya arewa saboda ta riƙe mai 'ya'ya in baya da rayuwa. To kaji, idan ka tsaya ka jajirce mutum ya musulunta a yi addini, idan bai musulunta ba shikenan. Allah ya ɗora mu kan daidai. So don haka wato hatta yu'minu wa yatruku ma hum fihi min al-kufri, kada ku aura musu 'ya'yanku sai sun musulunta, sun yi imani, sun bar abin da suke ciki na kafirci. Wala abadun muminun, kai a samu bawa irin Bilal mumini, ma'a ma fihi min zullir ruqiyya, na abin da yake da shi na ainihin kaskanci ta abin da ya shafi ɓangaren bauta, khairun min mushrikin, wallahi ya fi a aure arni. Kuna ganewa? Ya fi a aure arne, walau a ajabakum, ko da arnan ya burge ku, ko da arnan yana da kuɗi, ko da yana da sarauta, ko da yana da mulki. Yanzu da za a samu gwamna ko sanata ko reps ko wani babba daga kudu arne ya zo yana son ɗiya a arewa, sai a ɗauka a bashi saboda kwaɗayi. Arne ne fa, sai a ce ai za ta musuluntar da shi, zai da ya kafurtar da ita. Ana ganewa? Saboda kwaɗayi. Ya musulunta ya gani, sai a bashi ɗiya, tunda ba haramun ba ne, daidai ne ma yin haka. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo neman auren yakku, abin da za ku yi la'akari da shi dinahu wa khuluquhu, addininsa da ɗabi'unsa. Ba ruwanku da yaransa, ba ruwanku da a'a, addinin mutum ake awo da shi. Allah ya gyara zukatanmu. Bida'in ragabati fihi, wato fihi ad-dunya wuya, saboda kuna kwaɗayin duniya ku ɗauki ɗiyarku ku bashi. Fa inna zahabal kafa'ati bil kufri ghairu majburin bi shay'in minha. Duk wato cancantarsa ta riga ta gushe da kafircinsa. Muna ganewa? Kafircinsa ya sa cancantarsa Ta gushe, bai cancanta ba. Thumma ashara ila alwajhi al-khatar bi qawlihi. Anan sai Allah ya gwada mana hadarin auren arne da hadarin auren arniya. Ana fahimta? Allah ya ce ula'ika ay almazkuruna min almushrikati wal mushrikin, waɗanda Allah ya ambata na mushrikai mata da maza, ya da'una ila nari, waɗannan su ne suke gayyata wasu zuwa wuta. Kaga dai idan ka zauna da mata, dole ka saba da ita, ta saba da kai, ko ka ja ta ko ta ja ka, cikin biyu za a yi mai za a yi ɗaya, dole ne. Allah ya gyara zukatanmu. Wa'annan suke kira zuwa ga wuta, ai ila ma yu'addi ilaiha min al-kufri wal fusuq, zuwa ga abin da zai kai bawa ga wuta na kafirci da fasikanci. Fa inna zawjiyata, wato auratayya, mazinnatul ulfati wal mahabbati wal mawadda, nan ne ake sa ran a samu soyayya da sabo da ainihin danƙon soyayya. In ko akwai danƙon soyayya, sadda mutum zai lalace ya bi ta ba a sani ba, ko sadda yarinya za ta lalace ta bi mijinta ba a sani ba. Musamman ita ɗiya mace tana kan addinin mijinta ne. Idan miji mai addini ne, ko da mace ba mai addini ba ce, sai aga tana bin shi. Da yawa mata abinda mijinsu yake kai suke bi, da yawan mata. To kaji, Allah ya tsare mu. To da wannan yake cewa kullu zalika yujibul muwafaqata fil matalibi wal aghrad. Wannan yana sa mace ta yadda da abin da miji ya kawo na wanda yake so ko take so. Fa haqquhum an yuwalu wa la yusaharu, Allah yuwalu wa la yusaharu. Haƙƙi dai shine kar mu yi soyayya da su, kada mu yi surukuntaka da su. Ana ganewa? Tsakaninmu da Yahudu da Nasara ba wata soyayya, ba surukuntaka. Su yi nasu, mu yi namu. Wallahu ya da'u bima ya'muru bihi ala alsinati rusulihi. Allah yana kira da abin da yake kira ta harshen manzanninsa, ila aljannati, zuwa ga aljanna, wal magfirati, da gafara, ay al'amalul muaddi ilaihi ma, aikin da yake kaiwa zuwa ga gafara. Wa taqdimul jannati huna ala al magfirati ma asabqiha alaiha li riayati muqabalati nar ibtida'an bi idnihi, wato bi amrihi. Wa yubayyinu ayati, Allah yana bayanin ayoyinsa, umarninsa da haninsa a wajen auratayya. Allah yana wannan bayani linnasi, ga mutane, la'allahum yatadhakkaruna, don su tunani, su ainihin tuna girman Allah, ay yatta'izuna, dan mutane su wastu, wa yantahuna an tazwijil haram, mutane su hannu su daina auren haramu. Ana ganewa? Mutane su hannu da yin auren da baya da kyau, su daina auren da bai dace ba. Wa yuwalu awliya Allah, su so masoya Allah, su ne muminai, bil mu'asharati wal musahara, ta hanyar zamantakewa da surkuntaka. Fa yafuzu bima du'u ilaihi min aljannati wal ghufran, sai su rabauta da abin da aka yi musu wato alkawari da shi na aljanna da ainihin gafara. To wannan dangane da abin da ya shafi auren mata da ba musulmai ba. To sai faɗin Allah ta'ala, wa yas'alunaka anil mahid, ko da shimfiɗa mu.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Sai ya ce
ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
A wannan aya Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid, suna tambaye ka game da mace mai jinin haila, jinin al'ada. Kul, ka gaya musu, huwa adhan, jinin al'adan nan ciwo ne ai, huwa adhan, ciwo ne. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku yi nesa da mata in suna haila, kar ku kusance su wajen kwanciya. Wala taqrabuhunna hatta yatahurna, kar ku je kusa da su sai sun yi tsarki. Fa in tataharna, idan matan suka yi tsarki, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, daga nan sai ku zo musu ta inda Allah ya ba ku dama, ya ba ku izini. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin, Allah yana son masu yawan tuba wa'anda suke masu tsarkaka. Idan aka ce Ibnul Ha'im a cikin At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an yake cewa al-mahidu da aka faɗa huwa al-haidu, huwa wal haidu wahid, da al-mahidu da haidu duk abu ɗaya ne a harshen Larabci. Wa yakunu zamanan wa makanan, ita haila Takan ɗauki lokaci biyu ne, tana da lokaci, tana da wuri. Akwai inda yake haila a jikin mace, ana ganewa, sannan akwai lokaci. So duka kowane za mu bayanin sa ɗan gwargwado bakin iko insha Allah. Wal mahid, shi dai mahid ɗin da ake faɗi wani irin jini ne wanda yake taruwa a cikin mahaifar ɗiya mace na wani lokaci. Idan ya taru, ƙarshen wata sai ta zubar da shi, sai a ce tana me? Tana haila. Ana gane wannan ko? Wani jini ne yake taruwan mata a cikin mahaifa, sai ta zo tana zubar da shi, ce tana haila. Da Allah ta'ala ce hatta ya tsahurna, an yanka tsaya an hunna dam, kar ka je kusa da mace sai jinin na ya yanke ta daina yi. Wa ya tsahurna, ta yi tsarki, wa ya bil ma'i, ta yi wanka da ruwa. Wa asluhu ya tatahharna ne, fa udghimat ta fi ta, sai zama ya tsahurna, aka ainihin cire. Imamu Sabuni cikin tafsir Ayatul Ahkam na shi Imamu Sabuni yake cewa Ibn al-Arabi ya ce samitu Shashi fi majalisin nazar idza qila, idan aka ce wato la taqrab da aka sa ra'un fataha, ya ce abin da ake nufi la talbasil fi'il, kar ka shiga cikin wannan aikin. Wa in kana bi dammin ra, in ko ra'un an mata damma, can an ce taqrab, na an ce taqarrub, to abin da ake nufi la tadnu minhu, kar ka je kusa da wannan abu. Ana ganewa? Akwai abin da kar ka aikata, akwai kar ka je kusa da shi. To tunda Allah ta'ala ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, dalla ala anna al-murada, abin da ake nufi annaha ya an mulabasatul fi'il, an hana ka kusantan matan ne, amma ba a hana ka zuwa kusa da ita ba. Kun gane magana? Tunda wala taqara ra aka ce, ba ce wala taqaru. Ana gane wannan? Tunda ra'un fata aka sa, to ana nufin kada ka aikata abin da kake aikatawa na jima'i, amma ka zo kusa da matan, ka taba hannunta, ka taba jikinta, wannan ba laifi. Jama'a muna fahimta wannan? A harshen Larabci shine abin da yake nunawa. Wa huwa itiyanuhunna fi halatil haid, abin da aka hana ka shine kwanciya da mace lokacin da take haila. To insha Allah ta'ala za mu tashi kan maganan al-Imam Ibnu Kasir insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.